Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka ko kuma wannan jami'a. To, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya muke gudanar da shi a wannan tasha tamu mai albarka. Muna gudanar da wannan abu ne kai tsaye saboda amfanar da mutane da kuma abin amfaninsu, wanda idan har sun saurara sun biyo mu a hankali, wannan so mun taɓa. Na farko muna muku bayani akan burji. Wannan burji abu ne wanda yake sananne, ma'alumun ne lalle, kowa mutane kowa ya san da cewa magana ta burji akwai ta. To shine kamar yadda muke muku magana a kansa, muna cikin burji na 10. Wannan burji shine Jaddayu. To mun zo kan wasu abubuwa na alfarma waɗanda masu burjin suke yi kuma Allah ya lamunce musu. Na farko dai dama mun ba ku labari, su mutane ne waɗanda ko da wanne lokaci suna son a ba su kulawa. To kuma ba wannan mai burjin ba ne kaɗai, mun yi kamar shigen irin mai burjin ma a baya. To shi ma wannan mai burjin, kasan sarki, da inda sarki yake mutum ne wanda yake sai da bafade, sai da masu hidima, sai da to. Saboda haka shi wannan tauraro kamar sarki ne a cikin taurari, domin shi ke nuna ma kujerar mulkin da yanayin yadda take. To sannan bayan haka ya ce masu burjin kuma suna ɗan yin ciwon jiki jefi-jefi, irin ka ji nan ba daɗi, nan ya ɗan riƙe haka, jikin mutum dai sukan ɗan zamowa cikin wani yanayi. Bayan haka kuma ba kasafai za ka ga mai burjin yana da jiki sosai ba, za ka gansa a ɗan masu wannan burjin suna da wannan ɗabi'a. Mutane ne wanda za ka gansu gaskiya zai wuya ka gansu da jiki, yaransu haka kuma manyansu. Sannan kuma suna so a dinga ba su kulawa kamar yadda ne muku bayani farkon magana na. Sannan kuma suna afkawa cikin abu kai tsaye, kamar irin wani burji da muka yi a baya. To su ma mai wannan burjin haka yake, gaskiya yana afkawa cikin abu kai tsaye, kamar irin abubuwan da za a zo ana wasuwasi. Ka san irin masu zuwa farauta a daji, akan samun rami haka wanda za ka ga hannu yana ɗan iya shiga, an bi ramin da haka, an bi ramin da haka, an bi ramin da haka, amma ba a kai ga samun abin da ake buƙata ba, kuma ga ramin bai ƙare ba, gashi kuma hakan ya yi wuya. To ana samu a wannan gurin irin masu ƙundun bala, shine kawai mutum bai san me a cikin ramin ba. In ka sha maganin maciji baka san ko me a ciki ba. To haka za ga wani kawai daga zuwa kawai ya jefa hannu cikin wannan ramin, me zai samu, me zai haɗu da shi a ciki, ba abin da ya dame shi. To masu irin wannan burjin gaskiya wani lokaci suna afkawa kan al'amari kai tsaye ba tare da shawarwari ba. Sannan kuma mafiya yawansu suna da juriya. Ka san akwai mutum da idan kuka fara abu da shi za ka ga kai kawai ka gaji, ka gaji, kai baka ƙi ma abun nan a daina yin shi ba saboda gajiyarka da abun. Amma su kuma suna da juriya akan abu, in suka fara abu daɗewa suke yi. Sannan kuma suna da analysis. Su dama kakka yawaita zuwa kullum ka zo ka ce za ka dinga shimfiɗa musu ƙarya, ba za ku daidaita da su ba, saboda suna da dogon tunani, suna da hange wanda za su. Akwai mutumin da haka kawai in ka faɗa mai magana, in yi shiru, in ya kalle ka ya ce kaiwa ne maganan nan naka, ka dai daɗa duba ta, akwai gaskiyanta, ba haka take ba. Sannan kuma mutane ne masu ƙididdiga. Ka san ƙididdiga ko? Irin mutumin da duk abin da za ku yi da shi sai ya ƙididdiga maye riba shi, maye nasarar shi, maye samun shi. Sannan in ya ga gaba ɗaya abin ba amfanuwa, ba zai yi ba. To su irin waɗannan gaskiya suna da ƙididdiga sosai, kuma su ƙwaƙwalwarsu a buɗe take. Duk sanda ka fara gaya musu abu haka, an kaga za ka ga sun yi shiru kamar ba sa jin ka. To magana na gaskiya, masu irin wannan burjin suna da saurin gane abu. Ko yaya ka gaya musu abu, za ka ga suna fahimta sosai. Sannan kuma suna son a girmama su in suka je guri. Ka san shugabanni, especially waɗanda suke kan muƙamai, saboda dama mun gaya muku kujera ce ta matsayi, ta muƙami. To amma muna magana ne akan burjin gidan. Saboda haka mutane ne wanda in suka zo guri suna son su ga ana girmama su, sannan ana kambama su, sannan kuma ana ba su wata daraja ta musamman. To suna son irin wannan. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna da faran-faran, ba za su nuna maka fushinsu kai tsaye ba. Duk abin da za ka yi da su suna da faran-faran. Sannan kuma suna da gaskiya. Bayan faran-faran ɗin suna da gaskiya, ba wai komai za ka yi da su ka ga sun matsa dole dole sai sun ƙure ka ba. Haka masu waɗannan burjin kuma Mutane ne waɗanda matansu gaskiya su Allah ya ba su kulawa da namiji. Mace mai wannan burjin, idan Allah ya baka irinta, na farko ba matsawa, ba cin mutunci, ba cin zarafi, ba cin amana, ba yaudara, ba cin dunduniya. Saboda haka mace mai wannan burjin ta san darajar mijinta duk a inda take, ko a ƙauye take ko a birni, za ka ga komai nata tana yin shi ne tsaf tsaf, sannan ba ta son a ci mutuncin mijinta. In kaya ne ya dawo da shi, za ta adana mai, ba irin su bari dai kan ƙarasa. Wannan in ma ka dawo ɗin ma da ka ce salamu alaikum, aka yi maka wata harara, aka kaɗa idanu, wallahi ƙarshe da kanka za ka ga bai kamata ma ka shiga cikin ɗakin ka zauna ba. Wani lokaci rashin sakin fuska a gurin mata yana kawo su dinga ba da kansu a gurin mazansu ba tare da sun sani ba. Ba a son a cika ɗaurewa. Ita ɗaurewa duk inda kaga ana yin ta wahala ce, ba a son ta. Sannan kuma ba su da yawan magana. Duk inda za ka gansu, za ka gansu suna ɗan kama kansu. Kamar wani lokaci irin mutum ya kusa kai azumi, yunwa ta damai, za ka ga mutum yadda ka san irin akuyan nan da ta jira ni. Za ka ga mutum ya yi shiru. To su suna da yawan yin shiru. Sannan kuma suna da maganar zuci. Irin mutanen nan wanda ga kaga mutum ya kaje na ta kai kaza kaza. Abin tun yana yi a cikin zuciyar shi har ya riga ya kai ga ba zai ma iya yin komai a kai ba. To saboda haka wannan masu burji za mu tsaya a nan, saboda kuma gaskiyar magana suna yin kuɗi kuma suna son fawa. Duk inda suka zo su ga ana ɗaga musu hannu, ana girmama su. To saboda haka in kana da ubangida mai wannan burjin, kakka sake ka je ka ce za ka dinga raina shi, gaskiya za ku ɓata shi. Mutum ne mai son a girmama shi. Saboda haka kuma suna da zancen zuci kamar yadda na faɗa muku yanzu, kuma suna yin kuɗi sosai. Masu wannan burjin ana samun masu kuɗi a cikinsu sosai. To wannan burji ya ƙare a nan gurin. Saboda haka idan Allah ya kai mu mun dudduba, za mu ci gaba da abin da ya dace akan wannan burji. Insha Allahu za mu yi karatu na gaba. Tambayoyi kuma akan abin da ba su gane ba, sai su kira wayan mu kamar haka. Duk in kun kira za ku same mu. Dukkan wanda yake da wata tambaya akan wannan burji da aka yin, akwai abin da bai fahimta ba, sai ya kira mu a waya insha Allah.